Suna kafa hujja da cewa ai Abu Zarr shi ma ya musulunta. Da Abu Zarr ya musulunta ya ce manzo Allah ya Rasulullah, ba ni dama in je in tallata musulunci na cikin kafirai. Annabi ya ce masa a'a, ya haƙuri, lokaci bai yi ba. To shi sai ya fahimci tausayin shi manzon Allah ya kai, shi yasa yake mashi a'a. Sai gwada manzo Allah shi fa yana iyawa, yana da ƙarfin halin da zai ɗauki duk abin da ya same shi. Shi kana annabi ya ƙyale shi, ya fita je cikin Ka'aba, masallacin harami, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nan take Quraysh suka ce me kuke jira da shi? Ku je ku bubbuge shi mana. Aka je aka bubbuge shi, sai suka kusa kashe shi. Sai da ya suma suka yi zamani ya mutu suka bashi, sannan ya farfado ya tashi ya sake maimaita haka, aka haka har sau uku. Sai kun ga Abu Dharr shi ma tallata yayi inkari saboda Allah ko da sha dukkan su shugabanni ne. Da ya zo cikin harami yayi inkari ko ya tallata musulunci, ba ma inkari ba, tallata musulunci yayi. Ina alakar wannan da yayi inkari? Ba su da alaka. Cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, abin da ya faɗa kenan. Sannan duk wanda ke cikin masallacin shugaba ne, mutane tallata addini a wajen suka ci suka gani. Haka shi ma wannan hadisi bai nuna cewa ai attack din shugabanni ko a musu inkari a fili a bayyane ko kusa. Kuma hadisi na cikin Bukhari, mun taba karanta shi a cikin karatunmu na Sahihul Bukhari. Haka ƴan uwa suka zo suka ce ai an samu salaf da dama sun yi inkari akan shugabanni, sun yi huruji akan shugabanni.